نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, mune ma Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ke a cikin hikimarsa da kaddarawarsa ya ba mu ikon halattowa a cikin wannan masallaci mai albarka, a cikin wannan yammaci mai albarka, a cikin wannan rana mai albarka, a cikin wannan wata mai alfarma kuma mai albarka, domin ci gaba da karatun tafsiri wanda ake yi kowace rana, insha Allah ta'ala. Yau muna 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 na hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da wato 5 ga watan 4 na shekara ta 2023 na miladiya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala shi wafaka mu, shi ba mu ikon faɗin abin da daidai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Allah ta'ala ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya koyar da Annabi Adam alaihi salam, ko kuma ya sanar da Annabi Adam alaihi salam dukkanin sunayen komai. Thumma aradahum alal mala'ikati, sannan Allah ya bijiro da wayannan sunaye, ana ya gito su ga mala'iku, wayannan sunaye ga mala'iku. Faqala, sai Allah ya ce, anbi'uni bi asma'i haula. Sai Allah ya ce ma mala'iku, ku bani labari da sunayen wayannan abubuwa, in kuntum sadiqin, in kun kasance daga cikin masu gaskiya. Kalu, sai mala'iku suka ce, subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, la ilma lana illa ma 'allamtana, ba mu da wani ilimi sai abin da ka sanar da mu, innaka antal alimul hakim, lallai kai ne mai cikakkiyar ilmi sannan kuma mai hikima. Qala, sai Allah ya ce, ya Adamu, ya kai Annabi Adam, anbi'uhum bi asma'ihim, ka ba su labari da sunayen wayannan abubuwa. Falamma anba'ahum, sa'ad da Annabi Adam alaihi salam ya ba su labari bi asma'ihim, da sunayensu, qala, sai ya ce, Allah ya ce, alam aqul lakum, ashe ban faɗa muku ba cewa inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, lalle ni ne nake sane da gaibin sammai da ƙasa, wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, kuma ni ne nake sane da abin da kuke bayyanawa da kuma abin da kuke boyewa. Wannan ayoyi guda uku, insha Allah ta'ala, su ne za mu yi karatu a kansu a yau. In ba a manta ba, jiya muna cikin karatun aya ta farko daga aka karanta a nan, ita cewa allama Adam al-asma'a kullaha. Mun yi karatu a cikinta, wanda a ciki ne muka kwana, wanda yake mun yi bayanai akan abin da ya shafi wannan halitta ta Annabi Adam alaihi salam.
Inda Allah ya ce wa allama Adama al-asma'a kullaha. Mun yi magana game da Annabi Adam alaihi salam a matsayinsa na halitta ta farko da Allah subhanahu wa ta'ala yi a doron ƙasa a cikin bani Adam. Ba shakka mun yi magana cewa an ce ma Annabi Adam alaihi salam Adam saboda dalilai guda uku, kamar da malamai suka ambata, ko kuma maganganu guda uku. Wasu malamai sun ce sunan Annabi Adam alaihi salam babu buƙatar sanin daga ina ne aka samu sunan Adam. Wasu malamai kuma sun tafi akan cewa Adam, sunan Adam ya samu asali ne daga wato adimul ard, ma'ana kenan saman ƙasa ko kuma huskar ƙasa. Daga nan ne aka samu sunan Annabi Adam alaihi salam. Kamar wadda waɗansu malamai sun ce minal uduma. Uduma shine kamar sumura, irin yanayin jikin nan namu kamar baki-baki. To wannan shine wayansu malamai suka ambata, kuma mun yi maganganu akan wannan. Mun yi magana a jiya game da abin da ya shafi hadisai wanda suka bijiro suna magana akan halittar Annabi Adam alaihi salam. Na daga ciki shine hadisi na farko da muka ambata cewa Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da manzo sallallahu ya tabbatar, hadisin Bukhari da Muslim, cewa hadisi ne ingantacce cewa manzo sallam ya halicci Annabi Adam ala suratihi, wato akan surarsa wanda yake tsawonsa zira'i 60. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya gama halittarsa, sai ya umarce cewa ya je wajen mala'iku a yayin da suke zaune ya yi musu sallama. Idan ya je ya ce musu assalamu alaikum, sai ya saurari wace irin ansa za su bashi. Ansa duk da za su bashi ita ce abin da za ta kasance matsayin gaisuwa ga Annabi Adam alaihi salam da zuri'arsa. Wannan shine muke sallama cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuma wannan shine mala'iku suka ba da ansa ga Annabi Adam alaihi salam. Da wannan sai wannan ansar ta zama gaisuwa ga Annabi Adam alaihi salam da al'ummarsa ko kuma zuri'arsa. Ta ce gaisuwa da musulmai suke a tsakaninsu. Ba shakka wannan mun yi magana, sannan mun yi magana akan wannan sura ta yadda malamai su ƙari juna ilimi cewa wa'in suka ce lamiri yana koma ga Annabi Adam, wasu suka ce kuma wato lamiri yana koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muka ce lamiri anan shine kamar wakilin suna ko wakilin suna cikin zancen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ala suratihi. Mun yi magana akan wannan, kamar yadda mun yi magana akan cewa a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sawwara Annabi Adam alaihi salam, ya suranta halittarsa, ya bashi na wani ɗan lokaci. Wannan shi ya bashi ɗan dama ya zo ya rinka zagayawa domin ganin halittar Annabi Adam alaihi salam ko kuma sura ta halittarsa. Mun faɗi cewa wannan babu shakka yana tabbatar cewa Allah ya halicci Adam alaihi salam da kansa, kamar wadda mun faɗi cewa hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an halicci mala'iku daga haske kamar yadda aka halicci aljannu daga bela ta wuta. Sannan shi ma Annabi Adam alaihi salam an halicce shi daga wato abin da aka siffanta muna. Abin da aka siffanta muna, mai bayani akan cewa shine abin da aka siffanta muna a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wato abin da aka siffanta a cikin Alkur'ani. Mun ambaci cewa Qur'ani ya siffanta halitta Annabi Adam alaihi salam da wato ibarori daban-daban. Wani lokaci an ce an siffanta halittarsa da turab, wani lokaci turbaya ko kuma ƙasa, wani lokaci an siffanta da wato atin, wani lokaci an siffanta da tinin lazib, wani lokaci an siffanta da wato min salsalin min hama'in masnun, wani wuri kuma an siffanta cewa min salsalin kalfahar. Duka waɗannan sifofi ne da aka halicci Annabi Adam alaihi salam kamar Qur'ani ya bayani. Shi yasa aka ce mimma wusifa lakum, daga abin da aka siffanta muku, wato abin da aka siffanta a cikin littafin Allah. Wannan hadisi hadisin Muslim ne, kuma na Aisha, hadisin na Aisha ne wanda Imam Muslim ya fitar. Mun yi magana game da hadisi na gaba wanda ke shine hadisin da ke cewa manzo Allah sallallahu ke cewa Allah subhanahu wataala ya halicci Annabi Adam alaihi salam daga damƙa wadda ya damƙi ƙasa, daga dukkanin wato sasannin ƙasa, dukkanin ƙasa guda bakwai Allah ya damƙa damƙa guda a lokacin halitta Annabi Adam alaihi salam. Adam suna fitowa gwargwadon wayannan yawan ƙasar da kuma gwargwadon irin launi da shakalin wannan ƙasa ɗin. Don haka za mu ga daga cikin zuriya Annabi Adam alaihi salam akwai wanda a baki, akwai wanda a wankan tarwaɗa, akwai wanda a ja, akwai wanda a ga sunan kowane da nashi launi, akwai wanda a fari, kowane da nashi. Wannan yana koma ne zuwa ga wani kuma ya haɗa tsakanin fari Da baki, wani ya haɗa tsakanin ja da baki ko ja da fari, duka ga su nan. Wannan ya samu asali ne kamar asalin halitta Annabi Adam alaihi salam da Allah ya damƙa ga ƙasa, damƙa ɗaya wanda aka damƙi dukkanin, Allah ya damƙi dukkanin wato ƙasa wadda ya halitta guda bakwai. Daga nan ne zuri'ar Annabi Adam alaihi salam suka fito ta wannan yanayi. Shi yasa da mutum zai dibi yanayin mutane, kowane da irin launinsa da irin shakalinsa, yana komawa ne zuwa ga asalin halitta wadda aka yi da ƙasa. Kuma za a ga daga cikin mutane, daga cikin zuriyar Annabi Adam alaihi salam, mai bayani akwai na ƙwarai, akwai wanda ba na ƙwarai ba. Sannan akwai daga cikinsu wanda ke da sauƙin al'amari, akwai wanda kuma ke da kaushin al'amari, kowane da irin nashi. Wannan duk yana koma gwargwadon ƙasar da Allah ya damƙa da gare ta. Wannan hadisi kuma hadisin Abu Musa al-Ash'ari ne wanda Imam Ahmad ya fitar da shi, kuma Abu Dawud ya fitar da shi. Hadisi ne ingantacce insha Allah ta'ala. Wayannan hadisai su ne muka ambata a matsayin a takaicen takaitawa na cewa wannan shi ke nuna Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salam da hannunsa. Kuma da wannan muke cewa kenan maganar da ake cewa an halicci dan Adam, asalin dan Adam daga biri ne, wannan magana ce wadda ba ingantatta ba, magana ce wadda bata dace da nasoshi na shari'a ba. Sannan mai magana akan cewa Annabi Adam alaihi salam, ba shakka magana akan cewa halittarsa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi a wajen aljanna ba a cikin aljanna ba, sabanin yadda wasu ke fahimta cewa an halicci Annabi Adam alaihi salam a wajen aljanna ba cikin aljanna ba. Bayan an halicce shi a wajen aljanna ne sannan aka shigar da shi a cikin aljanna. Haka wannan shi nuna Annabi Adam alaihi salam an halicce shi a wajen aljanna, sannan aka shigar da shi a cikin aljanna, aka ba shi dama shi rayuwa a ciki, kuma ya ci duk abin da ke cikin wannan aljanna banda itanya ɗaya, wadda ita ce wannan itanya da shaidan ya ruɗe shi da ita. Hadisi ya tabbata akan wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an halicci Annabi Adam alaihi salam, wato babu wani yini wanda rana take fitowa a cikinsa wanda an mafi alkhairi kamar ranar Juma'a. Ranar Juma'a tana da alkhairi saboda manzo Allah sallallahu alaihi ambata, ya ce saboda daga cikinta ne aka halicci Annabi Adam alaihi salam, kuma daga a cikin wannan rana ne aka shigar da shi aljanna, kuma daga wannan a cikin wannan rana ne aka fitar da shi daga cikin aljanna. Ashe wannan ya nuna cewa kenan shigar da shi aka yi bayan halittarsa, an gane ko, ba wai ciki aka halicce shi ba. Sannan mun yi magana akan ƙarƙashin da Allah yake cewa wa allama Adam al-asma'a kullaha, cewa Allah ya sanar da Annabi Adam alaihi salam, ko kuma ya koya ma Annabi Adam alaihi salam sunayen dukkanin abubuwa, abubuwa baki ɗayansu Allah ya koya ma Annabi Adam alaihi salam game da suwa. Mun yi magana nan inda muka kawo maganganu guda huɗu. Mun faɗi magana ta farko cewa Allah subhanahu wata'ala ya koya ma Annabi Adam alaihi salam sunayen dukkanin abubuwa, ya san su, babu wani abu guda wanda ba tare da an koya masa shi ya san shi ba. Dukkanin abubuwan da ke duniya ya san sunayensu ta hanyar koyarwa daga Allah subhanahu wata'ala. Mun faɗi malamai da suka yi maganu akan wannan, masu ra'ayi irin wannan kamar irin su Dan Abbas da irin su Mujahid da sauransu. Duka waɗannan maganu mun faɗi waɗanda suka ambace su. Sannan mun faɗi cewa magana ta biyu shine waɗanda suka tafi akan cewa sunayen mala'iku ne ake nufi, cewa wa allama Adam al-asma'a, sunaye a nan shine sunayen mala'iku, kuma wannan shine ra'ayin su Arrabi bin Anas. Sannan mun faɗi cewa ra'ayi na uku su ne waɗanda suka tafi akan cewa zuriya Annabi Adam alaihi salam ake nufi a nan, cewa abubuwan da sunayen abubuwan da Allah ya koyar ma Annabi Adam alaihi salam ya iya su ne sunayen zuriya Annabi Adam alaihi salam. Mun faɗi cewa kuma irin su Ibn Zaid shine abin da suka ambata a matsayin ra'ayinsu. Sannan mun faɗi ra'ayi na huɗu shine ra'ayin wato Humaid Ashami, wanda ya tafi akan cewa sunayen taurari su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya koya ma Annabi Adam alaihi salam. Duka waɗannan maganganu ne muka yi guda huɗu ƙarƙashin cewa wa allama Adam al-asma'a, ƙarƙashin cewa Allah ya koya ma Annabi Adam alaihi salam sunaye na dukkanin abubuwa, ya iya su. Mun yi bayanin cewa irin wannan nau'i na maganganu da malamai suka yi, maganganu ne wanda ke koma zuwa ga nau'i na wato abin da ake cewa ikhtilafu tanawwu, wato saɓani na cikin gida wanda bai fita ba ko kuma wanda bai yi hannun riga da juna ba. Duka wannan abin yana komawa zuwa ga abu ɗaya, shine.
Sunayen da Allah ya sanar da Annabi Adam alaihi salam shine dukkanin waɗannan maganganu suke komawa zuwa gare su. Wayanne sunaye ne Allah ya koyar ma Annabi Adam alaihi salam? Kuma wannan shine dalilin da yasa malamai suka yi saɓani, saboda me? Kasancewa wannan ya zo matsayin al'umum, ya zama umum, ma'ana mai gamewa ko kuma gamammen zance. To shi yasa sai aka ɗauki cewa a kowane sai ya fahimta irin fahimtar da yake ganin ta dace. Wasu suka fahimci cewa dukkanin sunayen komai ake nufi, wasu kuma suka tafi sunayen mala'iku, wasu kuma suka tafi akan cewa sunayen wato tauraru ko kuma sunayen zuriya Annabi Adam alaihi salam. Duka wannan yana komawa ne zuwa ga asalin wannan umum da ya zo, a ma'ana wannan gamewa da aka zo da ita cikin al'asma'a kullaha, wato sunaye na dukkanin komai. Mun yi magana akan cewa babu shakka a nan za mu ga malamai sun kasu kusan gida biyu a ƙarƙashin wannan matsala. Ta ɓangaren in muka tara dukkanin maganganunsu da kuma ra'ayoyin da suka kawo, za mu ga cewa malamai na farko, tare da cewa magabata sun faɗi abin da ake nufi akan cewa al'asma a nan, amma dai za mu ga cewa ba su tsaya nan ba. Malamai ƙarƙashin wannan sun kasu zuwa gida biyu. Akwai daga cikin malamai wanda suka ɗauki waɗannan al'asma ɗin a matsayin me? A matsayin wato al'umum, ma'ana mai gamewa, ta yadda ba tare da an yi taksisin komai ba, ma'ana ba tare da an toge komai a cikin wannan ma'ana mai gamewa ba, ba tare da an fitar da komai daga ciki ba. Dukkanin abin da ke ɗaukar shiga a cikin suna, to ya shiga a cikin suna. Don haka sunayen ko mene ne Annabi Adam alaihi salam Allah ya koya masa a wannan lokaci, babu wani abu da aka toge. To don haka wannan malamai na farko suka ɗauki wannan ra'ayi, lura da kasancewar wannan kalma tana nuni akan gamewa, kamar suna ne wanda ke gamewa ba tare da an fitar da wani abu a cikinsa ba. Saboda ya ce manzo Allah ya ce mai mu'minai za su ce ranar alkiyama ga Annabi Adam alaihi salam lokacin da za su zo ceto, neman ceto a wajensa, wa allamaka asma'a kulli shay'in, kuma Allah ya sanar da kai sunayen dukkanin komai. Yan ka ce dukkanin komai, akwai wani abu da zai fita a cikin nan? Babu wani abu da zai fita. An gane ko? Wannan dalili ne daga cikin dalilai da malamai suke ambatawa akan cewa suna ga cikin dalilan da ake inkarin magana Ibn Jarir Tabari akan cewa babu shakka Ibn Jarir Tabari maganarsa an rinjaye ta. Kamar wada daga cikin dalilan da suke kawo shine wato sanar da Annabi Adam alaihi salam wa'annan sunaye da Allah ya yi, ko kuma koya masa wa'annan sunaye. Babu shakka wannan shine abin da zahirin lafazin wannan aya ke hukuntarwa, shine abin da ake iya fahimta a cikin zahirin wannan ayar. Wanda yake ga ka'ida shine abin da duk zahirin nasi ke hukuntarwa, to shi ake zuwa bisa gare shi. Ba a karkata zuwa ga wani abu wanda ba zahirin nasi ba sai da wani dalili na shari'a. Ina fata an fahimta. Don haka abin da zahirin wannan aya ke nunawa shine Annabi Adam alaihi salam Allah ya sanar da shi dukkanin sunayen komai, shine abin da Allah ya koya masa. Don haka shi a zahirin abin da lafazi ke ɗauka, idan ana buƙatar karkacewa daga wannan zahirin lafazin, to akwai buƙatar dalili, kuma babu wani dalili da ya zo a cikin nassin Qur'ani ko sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Bal ga ma nassi kar ya zo daga manzo sallallahu alaihi wasallam na karfar da wannan siyakin wannan ayar cewa sunayen komai ake nufi. Sannan za mu ga cewa babu shakka Annabi Adam alaihi salam, idan muka dubi abin da ya faru da shi, cewa ilimin Allah subhanahu wata'ala ya gabata akan cewa Annabi Adam alaihi salam, ilimin Allah ya gabata, Allah ya sani tun azal cewa Annabi Adam alaihi salam shigar da shi da za a yi aljanna zai fita daga cikinta. Allah ya san da wannan. Ina fata an fahimta. Wannan shine ilmun lahil azali, ilimin Allah na tun azal, cewa Allah subhanahu wata'ala ya san cewa Annabi Adam alaihi salam zai shiga aljanna kuma zai fita daga cikinta. To babu shakka kuma idan ya fita daga ciki, yana buƙatar ya san sunayen abubuwa waɗanda za su kasance a bisa doron ƙasa, na abin da ya shafi dabbobi, da abin da ya shafi duwatsu, da abin da ya shafi ruwa ko kuma tekuna, gulabe, da sauran abubuwa da ɗan adam yake buƙatar su. Babu shakka Allah iliminsa ya gabata akan haka. Shi yasa Allah subhanahu wataala sai ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha, ma'ana Allah ya sanar da Annabi Adam alaihi salam a sunayen dukkanin komai. Saboda me? Ilimin Allah ya gabata cewa Annabi Adam alaihi salam yana buƙatar waɗannan sunaye, saboda Allah ya san cewa zai hita daga cikin aljanna. Don haka Annabi Adam alaihi salam Allah ya sanar da shi ta yadda ko da ya shiga ta cikin aljanna, kamar wanda ya fita a ciki daga baya, an fitar da shi bayan shigar da shi, bayan an gama halittarsa a waje aka shigar da shi aljanna, sannan aka fitar da shi daga baya daga cikinta. Babu shakka yana buƙatar sanin sunayen abubuwa waɗanda zai amfani da su na rayuwa na yau da kullum, kamar da zuri'arsa za su yi amfani da su na rayuwarsu ta yau da kullum. Don haka sai Allah subhanahu wataala ya sanar da Annabi Adam alaihi salam waɗannan sunaye. Don haka da wannan zamu cewa cikin waɗannan maganu duka, wa in kana wa'in ga maganu duka da muka ambata suna iya ɗaukar a shiga a fasu fassar cewa ko kuma a yi tafsirin su a matsayin suna shiga cikin wa allama Adam al asma'a, yana iya shiga a ciki. Saboda me? Sai ya zamanta cewa tafsir bil mithal, sai ya zama tafsir bil mithal. Shi kuma tafsirin farko na cewa dukkanin komai ake nufi na su Abdullahi dan Abbas, sai ya zamanta cewa tafsiri ne ya zamanta cewa bil umum. To anan zamu iya cewa duk da suna iya shiga, suna ihtimalin su shiga a ciki, ko kuma ana samun ihtimalin suna iya shiga a ciki. To amma babu shakka in muka dibi wa'in ga dalilai, za mu ga cewa ra'ayin masu cewa Annabi Adam alaihi salam Allah ya sanar da shi sunayen dukkanin komai, to babu shakka hujjojin sun fi fitowa sarari kuma sun fi ƙarfi, sun fi gamsarwa. Da wannan ne cewa wa allama Adam al asma'a kullaha, da wannan dalili ne na wannan ayar Allah subhanahu wata'ala da ya ambata a nan, wasu malamai suke cewa Annabi Adam alaihi salam shine wanda ya fara magana da Larabci a duniya, ba wani ba. An gane ko? Annabi Adam alaihi salam, wayansu malamai suke cewa shine ya fara wato magana da harshen Larabci a duniya, saboda cewa da Allah ya yi wa allama Adam al asma'a kullaha. Haka kenan suka ce Annabi Adam alaihi salam shi ya fara magana da Larabci. Haka bisa ga wannan suna fitar da wannan hukunci ƙarƙashin wannan aya. Ala hal, wannan shine ƙarƙashin cewa wa allama Adam al asma'a kullaha. Sai Allah ya ce thumma aradahum alal mala'ika, sannan Allah ya gito da wayannan sunayen ga mala'iku, sai ya ce musu, faqala, sai ya ce musu anbi'uni bi asma'i haula, ku bani labari da wayannan sunaye. Nan Allah yana so ya jarabawa ga mala'iku kuma ya nuna musu cewa wannan yana daga cikin hikima da kuma abin nan abinda Allah, ilimin Allah wanda ya gabata na kasancewa kenan dalilin da ya sa ya halicci Annabi Adam alaihi salam, a kuma ya sanya shi a matsayin khalifa a doron ƙasa. Duk da su mala'iku suna da ƙorafi akan wannan na cewa ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. To anan Allah subhanahu wataala yana son ya nuna ma mala'iku cewa ga dalili da hikima da ya sa ya halicci Annabi Adam alaihi salam kuma ya sanya shi wato ya zamanto khalifa a doron ƙasa. Kuma Allah ya zo ya sanar da shi sunaye, ya koya masa sunayen abubuwa wanda ke wa'annan abubuwa ɗin mala'iku ba san su ba. To Allah yana so ya ma mala'iku jarabawa. Bayan Allah ya koya ma Annabi Adam alaihi salam wa'annan sunaye, sai ya nemi cewa mala'iku su ba da labarin wa'annan sunaye, ma'ana su waɗi sunayen wa'annan abubuwa. Faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya. Anan sai Allah subhanahu wataala ya ce mala'iku in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya. A gaskiya anan malamai sun ƙari juna ilimi da me ake nufi da in kuntum sadiqin anan, in kun kasance masu gaskiya anan ku mala'iku, me ake nufi anan? Wayansu malamai sun tafi akan cewa in kuntum sadiqina anna bani adama yufsiduna fil ardi wa yafsikuna dima, ma'ana in kun kasance masu gaskiya akan cewa lallai bani Adam wato zai yi barna a cikin doron ƙasa, sannan kuma za su zubar da jinainai, za su yi barna, su yi fasadi bisa doron ƙasa, sannan za su zubar da jinainai. To idan kun kasance masu gaskiya ne akan cewa lallai bani Adama za su yi wannan, za su yi fasadi a cikin doron ƙasa, sannan za su zubar da jinainai, Allah subhanahu wataala yake cewa to in kun kasance masu gaskiya akan wannan. To wannan wasu malamai sun tafi akan wannan, kamar Abdullahi dan Abbas shine ra'ayinsa cikin abin da ya ambata cewa ƙarƙashin wannan ayar. Kuma wannan ya zo ta hanyoyi guda biyu daga dan Abbas, Abu Salih da abin nan ta hanyar Abu Salih, sannan Abdullahi dan Mas'ud shi ma shine ra'ayinsa. Don haka kenan Abdullahi dan Abbas kamar da ya zo ta hanyar Abu Salih shine ra'ayinsa, kuma Abdullahi dan Mas'ud shi ma a matsayin sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam wannan shine ra'ayinsa, cewa ku ba in kun kasance masu gaskiya akan cewa annabi bani Adam za su yi banna, su yi fasadi bisa ga doron ƙasa, sannan za su zubar da jini ne. Wato kamar mala'iku suna da wannan fahimta, an gane, sai Allah subhanahu wataala ya yi musu wannan magana cewa in kuntum sadiqin. Wannan ra'ayi na farko kenan. Kamar wada ra'ayi na biyu daga cikin ra'ayin wa'insu malamai cewa in kuntum sadiqina inni lam akhluq khalqan Illa kuntum a'lamu minhu, ma'ana in kun kasance cewa masu gaskiya cewa lallai ni ban halicci wata halitta ba face sai ku kun kasance ku kuka fita ilimi, ma'ana kun fita sani, kun fi sani fiye da ita. To in kun kasance masu gaskiya akan wannan abin da kuke kudurtawa, to Allah subhanahu wataala yake ce ma mala'iku da wannan cewa kenan in kuntum sadiqin, ma'ana in kun kasance abin da kuke kudurtawa kuke rayawa cewa ba zan halicci wata halitta ba face sai kun kasance kun fita ilimi. To wannan yana nuna cewa kenan shi ake nufi da in kuntum sadiqin a nan bisa ga ra'ayin wayansu malamai, bisa ga ra'ayin wayansu malamai. Wannan su ne malamai na biyu, kuma shine ra'ayin Hassan da Qatada, duk sun faɗi wayannan maganganu din. Abin da ya haifar da wannan shine wannan kalma da Allah ya cewa in kuntum sadiqin. In kuntum sadiqin a nan ana magana akan as-sidq. Idan aka ce as-sidq, gaskiya, shine ana nufin mutabaqatul hukmi lil waqi, mana mutabaqatul hukmi lil waqi, mana hukunci ya dace da abin da waqi'i, to shi ake nufi da abin da ake ce ma gaskiya. Wa kadhibul khabar, shi ma adamu mutabaqatihi lil waqi, shi ma ƙarya na labari, an ga ce abu ƙarya ne, to shi ma rashin dacewar labari da waqi, mana waqi halin da ake ciki kenan. To wannan da shine malamai suka ƙari juna ilimi akan don haka kenan cewa in kuntum sadiqin, to me ake nufi a nan ga mala'iku? Tunda maganar nan ana yi ne da mala'iku, to me ake nufi a nan? A nan sanadiyar fahimtar wannan kalma ta as-sidiq shi ya haifar da malamai sai su ƙari juna ilimi. Kuma wannan fahimta cewa abin da ake nufi da as-sidiq a cewa ana nufin mutabaqatul hukmi lil waqi, wannan shine ra'ayin su al-Jurjani da Abu Hilal al-Askari da sauran malamai daga cikin malamai na luga. Wannan shine dalilin da yasa malamai su ƙari juna ilimi. Don haka da nan za mu cewa abin da za mu yi rinjaye su a nan shine, idan muka dubi abubuwan da malamai suka cirato na ɓangaren lugar Larabci, za mu ga cewa babu shakka wannan kalma ta cewa asidik shine dacewar wato labari ko kuma dacewar hukunci da abin da waƙa'i, wannan shi ake ce ma gaskiya. Sannan rashin dacewar labari ko rashin dacewar hukunci da abin da waƙa'i shi ake ce ma ƙarya. Babu shakka wannan ita ce abin da ya tabbata a wajen malamai na luga. To amma za mu ga cewa asidik a nan babu shakka yana iya ɗaukar ma'ana as-sawab, domin ga ka'ida ta malamai bisa ga harshen Larabci, idan aka ce abu gaskiya ne, to akan ce masa wato sawab, ma'ana daidai, ko kuma abin da daidai ana ce masa alhaq, kamar wada abin da a ƙarya ana ce masa mai, ana ce masa khata, ba sai an ce kadhib ba, sai a ce khata. Kamar wada abin da a gaskiya asidik ko alhaq sai a ce masa mai, sai a ce masa as-sawab. To a nan za mu ga cewa babu shakka malamai suna amfani da waɗannan ibarori game da abin da a gaskiya a ce mai as-sawab, kamar game da abin da a ƙarya kuma sai a ce mai al-khata. To bisa ga wannan za mu iya gano cewa ma'anar da Allah subhanahu wataala ke cewa in kuntum sadiqin, ai bi ma'ana kamar Allah yana cewa wato in kuntum musibina fi ma qultum, to fa anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Kamar Allah yana cewa wato in kuntum musibina, in kun kasance masu daidai, masu dacewa, fi ma qultum, ga abin da kuka ambata, to fa anbi'uni bi asma'i haula, to ku bani labari da sunayen wa'anga abubuwa. To kamar Allah na cewa haka nan da yake cewa wa allama Adam al asma'a kullaha thumma aradahum ala al mala'ika fa qala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Mana sadiqin a nan kenan in kuntum musibin, mana in kun kasance akan daidai. An gane ko? Anan kenan wannan ita ce fassara wadda wa'yansu malamai suka bayar. Kuma za mu ga cewa cikin wa'yan maganganu duka, idan muka ɗauki maganganun da mala'iku suka yi can baya game da abin da ya shafi cewa a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa yasfiku dama, to za mu ga yana ɗaukan ma'ana cewa babu shakka kamar wannan amsa ce aka basuwa ga wannan zancen da suka yi cewa ga abin da kuka faɗi ɗin nan, to in kun kasance masu daidai, kun kasance akan daidai ga abin da kuka ambata cewa Allah zai sanya a cikin ƙasa wanda zai yi ɓanna kuma ya zan ya zubar da jini a ciki, to in har kun kasance akan daidai ne, to babu shakka gashi. Wannan shine abin da aya take nufi. Kuma za mu ga da wannan ne za mu ga malamai suka tsari juna ilimi ga wa'ancan ra'ayoyi ɗin guda biyu, Shi yasa malamai na farko da suka tafi akan cewa, wato ra'ayin farko, sai suka tafi akan cewa wannan ma'ana ta musibin ita ake nufi, kuma ta yi daidai da wannan aya da ta gabata, kamar ita ce amsa ayar ta gabata. Malamai na biyu su ne suka tafi akan cewa wato ma'anar da ke cewa ma qaluhu huwa qauluhum lamma a'lamuhum Allah bi khalqihi al-khalifa, yayin da Allah subhanahu wataala ya sanar da su da halittar da ya yi ta cewa ya sanya khalifa ko kuma lil khalifa, lamma a'lamuhum Allah bi khalqihi lil khalifa, lokacin da Allah subhanahu wataala ma'ana ya sanar da su cewa ya tanadi wani khalifa da zai sanya a matsayin zai kasance khalifansa a doron ƙasa. To sai suka ce wannan maganar da suka yi, wannan ita ce kamar ma'ana amsa akan cewa su ake nufi a can. Saboda me? Saboda wannan magana da suka yi. Ala hal, sai suka rinjayar da wannan magana akan cewa kenan Allah lan ya khaluqa rabbana, lan ya khaluqa rabbuna khalqan illa kunna a'lamu minhu aqrab. Sai suka ba da ansa wannan magana sanadiyar cewa Allah bai halicci wata halitta da ya fi su sani a cikin doron ƙasa ba, bayan ya ba su labarin cewa zai halicci khalifa da zai sanya a doron ƙasa. Sai suka zo da wannan magana cewa lan ya khaluqa rabbuna khalqan, cewa Allah bai halicci wata halitta ba wadda ya zamanta cewa illa kunna a'lamu minhu aqrab, face mun fi shi sani kuma mun fi shi daraja. Don haka da wannan za mu iya cewa maganganu guda biyu kenan. Zamu ga maganar farko ita ce wayanda suka tafi akan cewa musibin ita ce ake kwatantawa da wayanda suka tafi akan maganar farko, kuma sun tafi akan wannan saboda amsa ko kuma maganar da mala'iku suka yi cewa ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Sannan magana ta biyu ita ce waɗanda suka tafi akan cewa Allah bai halicci wata halitta da ya fi mu ilimi ba a doron ƙasa. Don haka sun faɗi wannan, sai yasa suka ce a nan abin da ake nufi shine Allah subhanahu wataala bai halicci wata halitta ba wadda ya fi mu ilimi ko kuma ya fi mu daraja. Allah ya taro waɗannan maganganu guda biyu da muka ambata dukkanin suna iya shiga a cikin ma'anar wannan ayar cewa in kuntum sadiqin. Duk yana iya ɗauka wa'yan maganganun guda biyu da muka ambata da kuma wa'yan dalilai da muka rafasuwa nasu. Illa dai za mu ga cewa babu shakka ko da yake yana zama muhtamal, yana iya ɗaukar haka kamar da Ibn Atiya ya ambata cewa dukkanin wa'yan maganganu suna iya shiga su ba da wannan ma'ana cewa in kuntum sadiqin. Amma babu shakka wato ma'ana ta farko ta fi zama daidai, kuma wannan shine ra'ayin da Ibn Jarir Tabari ya rinjaya su a cikin tafsirinsa a matsayin cewa kenan wayanda suka tafi akan cewa in kuntum musibina fi ma qultum to fa anbi'uni bi asma'i haula, mana in kun kasance masu daidaito akan abin da kun ka ambata to ku bani labari da sunayen wayan abuwa. To wannan ma'ana ta fi zama daidai kamar da malamai suka rinjaya suwa, kamar da Ibn Jarir Tabari ya rinjaya kuma da wayansu malamai da ba shi ba, lura da cewa ta fi fitowa sarari kuma babu shakka dalilan sun fi ƙarfi saɓanin ma'ana ta biyu, duk da yana iya ɗauka, to amma babu shakka wannan ra'ayin ya fi zama daidai. Sai Allah subhanahu wataala ya ce qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Sai Allah ya faɗi game da mala'iku cewa sai mala'iku suka ce subhanaka, tsarki ya tabbatar maka ya Allah, la ilma lana, ba mu da wani ilimi, illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu, innaka antal alimul hakim, lalle kai ne mai cikakken sani sannan ko mai hikima. A nan za mu ga cewa akwai cikin waɗannan magana da mala'iku suka yi, domin mala'iku a nan bayan Allah subhanahu wataala ya nuna musu cewa ya san abin da ba sani ba, ta yadda ya halicci khalifa Annabi Adam alaihi salam, kuma ya koya masa ilimin abubuwa wanda mala'iku ba san da su ba. Sannan Allah ya zo ya gitto abubuwan ga mala'iku domin su ba da amsa a kansu, sai ya zama su ba su yi ba, suka gano cewa lallai Allah ya fi su sanin abin da ba su sani ba. Domin da su suna kudurta cewa kamar kila sun fi halifar da Allah ya halitta sanin abin da shi bai sani ba, ma'ana sun fi shi sani, sun fi shi ilimi. To Allah subhanahu wataala a nan sai ya nuna hikimarsa da ikonsa, sai ya nuna fifiko tsakanin Annabi Adam alaihi salam da mala'iku ta hanyar mai, ta hanyar fifitar da Annabi Adam alaihi salam da ilimi. Wannan ilimi shine mai ilimin wayannan abubuwa da Allah ya koya masa, alhali mala'iku ba san da su ba, wanda ke su suna ganin kamar sun fi Annabi Adam alaihi salam, kamar da wata ruwaya ta nuna din, ko kuma ga cikin zantuka aka nuna cewa kamar suna ganin cewa Allah bai halicci wani wanda ya fi su ilimi ba. Allah ya ta'ala anan Allah subhanahu wataala sai ya faɗa musu cewa babu shakka ya san abin da ba sani ba. Don haka shi yasa mala'iku a nan da suka tabbatar da cewa lallai Allah ya bayyana ma Annabi Adam alaihi salam abin da su ba su da ilimi a kansa.
Sannan a nan sun yarda da cewa Annabi Adam alaihi salam ya shiga gabansu cikin hukuntowar Ubangiji da ilimi wanda yake su ba su samu wannan ilimin ba a wajen Allah. Daga nan ne sai su kaskantar da kansu zuwa ga Allah cewa subhanaka la ilma lana, tsarki ya tabbatar maka ya Allah, wato ba mu da wani ilimi sai ilimin da ka faɗa muna, ko kuma sai abin da ka sanar da mu, innaka antal alimul hakim. A nan za mu ga cewa akwai abubuwa da ake ɗauka game da abin da ya shafi abubuwa na ilimi. Daga ciki ladabin da za a ɗauka shine kenan duk wanda aka yi ma tambaya ga wani abu wanda bai sani ba, to abin da a daidai shine ya ce wallahu alam. Kamar da mala'iku suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, sun maida al'amarin ilimi a wajen Allah. To haka mutum ya kamata ya yi, ɗalibi ko malami, idan an tambaye shi ga abin da bai sani ba, to ya maida al'amarin ilimin nan a wajen Allah, domin makoman ilimi tana wajen Allah subhanahu wataala, kamar wanda Allah subhanahu wataala ya sanar da Annabi Adam alaihi salam, amma ilimin ne ya koyi ga mala'iku. To wannan ya nuna cewa mala'iku sun kaskantar da kansu. To wannan ladabi ne wato ga ɗaliban ilimi da kuma malami game da abin da ya shafi wato koma mai da al'amarin ilimi a wajen Allah subhanahu wataala kamar wanda ya gudana. Kar mutum ya faɗi wani abu wanda baya da ilimi a kansa. Abinda muka yi kuskure, Allah ya fi muna, ya gafarta mana baki ɗaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.